Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Alhamdulillahi, a yau ma mun zaƙulo muku sirri mai muhimmanci. Sirri ne wanda in dai mutum ya daure ya yi shi zai samu amfaninsa insha Allahu. Musamman ga mutanen da suke shan wahala a kan lamari na aure ko na soyayya. Kana son mace tana maka yawo da hankali, to ka daure ka mata wannan sirrin. Kina son mutum yana miki yawo da hankali, to ki daure ki yi shi. Sirri ne wanda in dai aka yi wa mutum insha Allah ba wanda ya isa ya aure, ba wanda ya isa ya auri wanda aka yi ma. Sai shi. Idan kina son mutum kika yi masa da sunan, kika yi da sunan shi, to bai isa ba, dole sai ya aure ki. Yauwa, in kana son mace ka yi da sunanta, to insha Allah ba ta isa ba, dole sai ta aure ka. Ko a jima ko a jima ake cewa ko, to dole sai ta juyo ta zo ta nemi ayi auren nan da kanta cikin ikon Allah. Yadda ake aikin, ana samun kayan aiki. Kayan aikin nan za a samu goro mai yawa, za a samu dabino fari mai yawa, dabino mai yawa, goro ne fari da ja kala biyu za a samu. Sannan za a samu kuɗi haka na sadaka. Kuɗaɗe haka a ajiye. Yauwa, su ma gaba ɗaya za a tanaje su. Bayan haka za a tanaji ainihin rumatul jinni da kuma baƙaƙis, su ake shafawa a lokacin da za a yi wannan aiki. Yauwa, rumatul jinni da baƙaƙis a shafa su a jiki. Yauwa, to shine za a zauna, kuma ana so a aikin ne da fararen kaya. Fararen kaya ake so a sa ƙwarai da gaske. Sannan za a samu farin ƙyalle sai a shimfiɗa a gurin da za a aikin. Kuma aikin ana son a yi shi bayan magariba ko kuma bayan isha. A bayan magariba ko kuma ƙarfe 1 na dare. Ko ai bayan magariba ko ai ƙarfe 1 na dare. Daga ɗaya dai abin da ya sama. To yadda ake aikin, bayan an haɗa waɗannan abubuwa sai kuma abin yanka shi ma za a tanaje shi. Aikin ana yin sa ne daren Juma'a. Daren Juma'a ake aikin. Yauwa, in aka gama komai aka yi abin duk da aka yi. Yauwa, to da safe ne kuma sai a samu a yanka wannan abin yanka. Insha Allahu ta'ala abin yankan an fi son mai ƙafa huɗu. Ko kuma a samu kamar manyan zakaru haka guda uku. Yadda ake aikin, bayan an tanadi waɗannan abubuwa shikenan za a zauna. In aka zauna aka tara waɗannan su goro fari da ja da wannan dabino da wannan kuɗaɗe duka za a zuba su a farin ƙyallen nan. Ka kawo waɗannan turaruka ka shafa, ka sa fararen kayanka komai fari har carbin ma fari. To sai ka zauna ka kama aikin. Yadda ake aikin, za a yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi shikenan sai a yi niyya. Sai ka yi niyyar ɗaurin auren wance da wane. Ko kuma in kai ne za ka yi wa kanka, za ka yi niyyar cewa na yi niyyar, misali ka ƙudirce a zuciyarka niyyar ɗaurin aurenka da wance ko kuma niyyar ɗaurin aurenki da wane. Yauwa, a bisa sadaki salatin annabi. Yauwa, sannan kuma waɗannan goro da sauran abubuwa wannan duka na sadaka ne. Yauwa, amma sai mun zo can gaba za a yi bayani, amma dai yanzu test ne. Yauwa, to idan aka yi wannan istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah miftahul amal kenan, shikenan sai a yi wannan ainihin wato niyya a zuciya, niyyar ɗaurin aure. Bayan an yi niyya sai a ɗauki goro guda bakwai, a wari guda bakwai daga ciki. Kowanne guda ɗaya za a karanta masa alam na sharaha ɗaya, fatiha ƙafa ɗaya. Yauwa, kowanne za a karanta masa alam na sharaha ɗaya, fatiha ƙafa ɗaya. Guda bakwai. Bayan an gama shi ma dabino za a karanta masa guda bakwai. To shikenan sai a kama wato salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Shi ne za a yi ƙafa 12,000. A wannan zaman ake so a yi, zama ɗaya ake so a yi. In mutum ɗaya ma ba zai iya ba, to za ku iya samun mutum uku ko ku biyu ko ku uku.
Duk yadda dai za ku iya gama ake so, amma kowa ya zama da fararen kaya. Eh, ƙwarai da gaske. Kamar mu nan dama tun da mun riga an saba ana yi, yauwa kawai ba mu da matsala. Akwai musamman ake ɗinka, muke ɗinka irin wannan kayan saboda irin wannan aikin. To haka ake yin sa. Idan aka gama wannan aiki, aka gama wannan salatin Annabi 12,000, shi kenan sai a ƙara jaddada na ɗaura aurena da wance ko na ɗaura aurena da wane. Yauwa, a bisa sadaki wannan salati da na yi. An fahimta? To shi kenan in aka gama sai a ƙara yin istigfari 100, la ilaha illallah 100, salatin Annabi 100, shi kenan sai mutum ya addu'a, shi kenan kawai sai ya tashi. Eh, duka da daddare ake so a yi wannan. Yauwa, sai in Allah ya kaimu da safe sai a samu wannan abin yankan sai a yanka. Wannan goron da wannan dabinon, gorayen nan duka da fari da jan da dabinon duka, yauwa to za a je a rarraba sadaka. A gashi ai goron ɗaurin aure ne, eh dabinon ɗaurin aure ne, bismillah. A ina aka ɗaura? Ai ɗaurin auren wasu ne aka ɗaura ko kuma ɗaurin auren, amma ba sai ka zo ka bayyana cewa dole kai ba ne. Yauwa, amma kamar mu yanayin harkokin namu, ai ɗaurin aure ne aka yi gashi gashi ina aka yi mutum bai ma sani ba. Yauwa, to haka ake yi. In aka haka shi kenan an ɗaura wannan aure. Wannan kuma rubutu da kuka gani, wannan hatimi shi rubuta sa ake yi. Yauwa, za a rubuta fi jidiha, fi jidiha, iya fi jidiha ɗin nan za ka sa a rubuta maka 5,555. Amma sai an fara yin wannan aiki daren Juma'a tukuna. In aka yi daga nan sai ka sa kuma a rubuta maka wannan fi jidiha 5,555. Wannan hatimin kuma gaba ɗaya ƙafa ɗaya ake rubuta shi. Eh, ƙafa ɗaya ake rubuta shi. Amma ko da baka rubuta waɗannan ɗin ba, in kai wancan ɗin in sha Allahu ya wadatar, aure ya ɗauru. Eh, sai dai ka jira lokaci kawai. In sha Allahu ba in dai har ka ga ba ka samu damar aurarta ba to sai dai in ba ka yi aikin ba. Amma in dai an yi to in sha Allahu sai an yi wannan aure. In sha Allahu garanti ne. Dan auren da muka ɗaura mu dai ban san iyakacinsu ba. Eh, ka ga mace ministoci suna son ta malam. Eh, amma mutum mai shushe na ya zo an ɗaura masa aure ya je ya aure ta. Eh, saboda haka abu ne mai ƙarfin gaske. Ban taɓa kawo irin wannan sirrin ba amma yau dai gashi an kawo. Sirri ne mai nauyi. Wallahi yana da ƙarfin. Saboda haka a ji tsoron Allah, kar mutum ya yi don ya cutar da yarinya ko ki don ki cutar da shi. In kika ke kuma kin samu matsala cikin aurenki kenan. Eh, domin abin kanki zai dawo ko kuma kanka zai dawo in dai kai don ka cutar da wata ko kuma kika yi don ki cutar da wani, abin kanki zai dawo sannan kuma ga sakayya daga Allah. Eh, saboda haka wannan haka ake yin shi in sha Allah. Idan mutum ya samu dama bayan yi wannan aikin ko bayan an yi masa zai iya rubutun. To fi jidiha ake rubuta 5,555. Sai wannan hatimin ƙafa ɗaya. Shi kenan mutum ya wanke ya sha. Yauwa, amma ko da bai sha ɗin ba in aka yi wancan ɗin in sha Allahu shi ma ya wadatar. Amma a haɗa da wannan ɗin, yauwa, soyayya ta fi ƙulluwa tai ta ruruwa a cikin zuciya ko da an yi auren in sha Allahu ta'ala.